Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kullum ina ƙara tunatar da kuwa ku danna mun subscribe kuma ku danna mun alamar ƙararrawa. Sannan kuma ku yi liking a cikin, ku yi like kuma wannan bidiyo like in ya burge ku. A yau zan nuna muku wata hanya mai sauƙi wadda za ka bi ka ɗauko mutum, ɗauko friend ɗinka na cikin WhatsApp ɗinka, ka ɗauko shi ka fike da shi waje, ka ajiye shi gefe. Ka kai da shi cikin WhatsApp ɗinka gaba ɗaya. Za ka iya kai shi gefe ka ajiye. Saboda kamar irin data ka ta yi ƙasa sosai, ba ka yi data sosai kuma kana son ka yi magana da yawa. To idan ka buɗe WhatsApp naka, to ai ka gani za a zuge maka data shafshaf. Ba za ka ma iya magana shi ba ta ƙare. To wannan hanya mai sauƙi zan nuna yadda za ka bi ka ɗauko friend ɗin ka kai shi waje. Idan ka kai shi cikin WhatsApp ɗin, to idan ka tashi magana shi lafiya lau kawai gashi nan waje iyaka ka taɓa shi kawai shi ɗaya zai buɗewa ka ci gaba da kake so da shi. So a yanzu bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin ku gani hanyar ɗin wadda za ka bi ɗin ka ɗauki kai da mutum. Na sani wasu za su ce to wai ta a za ka yi ka ɗauko friend ɗinka cikin WhatsApp ka kai da shi waje. Ka kai da shi cikin WhatsApp ka ajiye shi gefe. Yanzu mu shiga cikin tutorial ɗin ku gani. Amma kar ku manta da Allah ku danna mun subscribe. Kamar irin WhatsApp ɗin gashi na taɓa shi kamar hakan ga. Kamar hakan gashi zan fito dai gaba ɗaya. Kamar ga wasu yanzu WhatsApp ɗin nan sai ka taɓa shi hakan ga. Ba gashi ya buɗe ba, ya buɗe gaba ɗaya ko WhatsApp ɗin yanzu. Kamar irin yanzu wannan, kaga wannan abokina ne, friend ɗina ne wannan Uba. To yanzu ina so yanzu in fike da shi gaba ɗaya ma. Ina son in ɗauko shi in hike da shi waje. Zan direct waje yake ba sai na yi wahala shigowa nan cikin WhatsApp ba na bincika te ba. To yanzu sai ka danna hakan ga. Gashi nan na danna nan ko. To ga wani abin nan guda uku hakan ga nan. Sai ka danna su hakan ga. To kana danna su hakan ga, ba ga waje na ya zo maka ba, bari in kewaye muku wajen da za ku danna ɗin. Ko nuna muku ɗan mashi, a'a. Bari dai in kewaye muku dai ku ga dai wajen dai. Ga wajen nan. Kewaye ba ta yi ba, bari in sake kewaye in nuna muku yadda za ka yi abin gaɗin. Ko kuma dai kawai na nuna muku ɗin na nuna ma ɗan mashi gare shi. Ba gashi kamar hakan ga ba, gashi daidai nan ba. Daidai wajen da mashin yake ɗin sai ka danna hakan ga nan. To, me kun ka ga ya sa? Abin da to nan yake nufi, idan na danna nan na yanke, idan na danna nan na ina so in fike da shi waje ne. Ina so in fike da shi waje ne gaba ɗaya ya fito waje, ya fito waje gaba ɗaya. To sai in danna kamar hakan ga. Kun ga yanzu na danna ko kuma kun ga gashi dai nan uba ko bari in fito wannan waje ku gani. Kun gani? Gashi nan uba. Gashi nan. Kun gani? Lafiya lau ko? Kun gani? Gashi nan. To yanzu haka zan iya yin magana shi kamar in ce assalam, ko in ce salam. Ya kake?
In tura mashi. Ka gani lafiya lau ya je, kaga ba tare da za a ci mun data sosai ba. Yanzu idan nace zan buɗewa in shiga, ka ga abin nan saƙon kowa zai ta shigo ni shashshaf, sai a zuge man data ko. Ko zan iya ce mashi hi, sai in tura mashi. Duk dai yadda dai nake so dai. Duk yadda nake so in mai haka zan mai lafiya lau, muyi magana lafiya ƙalau. Zan iya mai magana normal lafiya ƙalau ba tare da na sha wahala ba. Kun gani ya kun gani gashi nan lafiya lau na ɗauko shi, na fita da shi cikin WhatsApp. Wannan hanya mai sauƙi ce sosai da sosai. To a yanzu mun kawo ƙarshen wannan tutorial. Mu haɗu tutorial na gaba. Kar ku manta ku danna mun subscribe, ku danna mun alamar ƙararrawa. Saboda alamar ƙararrawa idan kun ka danna, duk na aza sabon tutorial zai zo akan wayarku. Sannan kuma like, kuma sharing ɗin wannan tutorial. Liking da kuke mana da sharing da kuke mana, subscribe kuma wanda kuke mana shi ka ƙara mana ƙarfi na ƙara muku bincike cikin Google. Yadda za ka yi abin ga ɗin wasu ɗinka da Facebook ɗinka da duk wasu abubuwa. To yanzu mun kawo ƙarshen wannan tutorial. Mu haɗu tutorial na gaba.